Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda zan nuna muku yadda mutum zai yi downloading ɗin Satoshi a wayarsa, yadda zai buɗe shi kai tsaye. Duba da na ga mutane da yawa suna ta shan wahala ta ganin idan sun yi updating ɗinsa kuma baya buɗuwa. To insha Allahu idan ka biyo na cikin wannan bidiyo nawa, za ka yi kuma kai ma za ka buɗe naka ba tare da ya sake nuna ma wannan sai ka yi installing ɗin nan nasa ba kamar yadda yake nuna maka. A gurguje, idan wannan ne zuwan ka na farko cikin wannan channel tawa mai suna Shamsu BK TV, ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa, yadda ta hakan ne duk lokacin da na saki wani sabon update wanda yake da muhimmanci a cikin al'umma, kai ma zai iso gare ka. Na yi wannan ne ba don komai ba sai don in ƙara taimakawa da ba da gudunmawa bakin gwargwadon abin da Allah ya bani ikon sani a dangane da wannan tafiya tamu ta juyin zamani wanda ake kiransa da Web3. To da farko za ka zo ka shiga Chrome ɗinka, za ka ɗauko application. Yanzu ga Chrome ɗita na taɓa ta haka. Za ka zo za ka ɗauko application mai suna APK da babban baƙi. Daga haka sannan sai ka sa Pure da ƙaramin baƙi. To zai kawo masu kamar haka da kake gani, sai ka zo ka danna na farko saman nan. Gashi nan na taɓa shi, zai buɗe ma kamar haka. To farko dama adireshinsa gashi nan, za ka ga logonsa ya nuna maka alamar A, amma tana da launi kala uku. To sai ka taɓa shi haka, gashi kamar yadda ka ga na taɓa. To ni dalilin da ya sa na riga na buɗe shi, to gashi nan ya buɗe min application ɗin kai tsaye. To idan kai kuma wannan ne zuwan ka na fari za ka ɗauko shi ne, to za ka ga dama ya nuna maka "Use APK Pure app update Android application automatically", gashi nan download. To a can kai abin da zai nuna ma kenan. Ni nan na riga na ɗauko shi ne, shi yasa kuka gashi nan komai haka. To za ka zo gurin nan da aka sa wannan alamun searching ɗin, za ka taɓa shi kamar haka. Gashi na taɓa shi haka, gashi ya kawo mun. Sai ka zo ka goge wannan APK Pure ɗin. In ka goge shi, sai ka rubuta Satoshi a gurin kamar yadda kuke gani. Gashi na rubuta Satoshi. Kun ga gashi nan sun fito wajen guda biyu, duk iri ɗaya ne, duk normal ne. To amma sai dai akwai wannan mutane suka fi ɗaukowa a cikinsu. Za ka ga akwai mai 30K, akwai mai 100K. To in ka tashi sai ka danna wannan downloading ɗin. Ni na riga na ɗauko shi. Kana yi downloading ɗinsa, insha Allahu zai sauka, sai ka fito waje. In ka fito haka, sai ka zo ka shiga file manager ɗinka. In ka shiga haka, sai ka zo ka duba, ka ga nan APKS, sai ka taɓa shi gurin application ɗinka kenan. To in ka taɓa shi hakan nan da kake ga zai buɗe ma. Kun ga gashi nan ni ya ce na yi downloading ɗinsa. Kun ganta nan a ƙasa. Sannan dukkan wasu abubuwa ma da na yi downloading ɗinsu, ko da ba ta nan ba ne, ka ga zan gansu saboda abin da ya shafi application ne. To da zarar ka yi haka, insha Allahu zai buɗe maka. Yanzu gashi misali, yanzu kun ga ga nawa nan a sama Satoshin. Ina taɓa shi zai buɗe mun kai tsaye. Da jira, kun gani bai nuna mun wannan rubutun da yake nunawa na dole sai na yi abun nan ba, ba dama. To kuma idan kuka bi wannan hanyar, insha Allahu za ku ɗauko shi kuma za ku samu biyan buƙatar ku a ƙaramin lokaci. Da a nan nake kawo ƙarshen wannan bidiyon, domin dama na yi shi ne don wanda bai san ta inda zai biya ɗauko application ɗin asalin na Pi na Satoshi ba, to yanzu ya gani. Idan wannan ne zuwanka na fari, ina mai ƙara neman gudunmawarku tare da nuna amincewarku da wannan channel tawa mai suna Shamsu BK TV da ku danna mini alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa. Na gode.